Abubu Garba gashi, sa Alhaji Lawan Sabi, wanda su ne raguwar iyayen manya a unguwa wanda suka rage, wanda muka taso mu tare da iyayenmu. To mahaifin wannan bawan Allah Shehu Ɗanlami Kwano yana cikin wanda ake girmamawa a unguwar nan gabaki ɗaya. Kuma wannan maulidi da kuke gani yana cikin wanda ya ɗaure mun gindi a kai ni da Alhaji nawa, Allah ya saka musu da alheri. Domin sanda na fara wannan maulidi, Alhaji ya ce ka je ka samu Alhaji Ɗanlami Mai Kwano ka gaya masa, shi ya turo aka shirya mun kayan sauti da komai. Ya gayyaci malamai manya guda biyu, Allah ya kara musu rahama, da Malam Nusa Lau da Malam Yalo, suka zo suka gabatar da maulidi a nan wajen. Wannan bawan Allah Alhaji Sharu Muhammadu shi ne babban ɗansa, kuma babban mutum ne a wannan unguwa, wanda da shi ake zama da su Alhaji Tijjani Sabiu, su Alhaji Lawan. Ba za su bar nan gurin ba har sai Shehu Ɗahiru Usman Bauchi ya bar wajen nan ƙarfe 3 dare. Saboda haka shi ne ya wakilci kansa, ya wakilci Alhaji. Kuma saukokin nan da muka shirya za mu yi, da na ba shi labarin cewar Alhaji kullum sai mun masa addu'a a wajen nan, ya ce to ya ɗauki sauka 15 a makarantunsa gaba ɗaya. Kuma da aka idar sai da ya kira ni ya gaya mu. Sannan na kusa da shi da kuke gani, Malam Umar Adakawa, shi ma ya ɗauki guda sauka uku, shi ma da ya hatama sai da ya kira ni ya gaya mu. Sannan akwai gwani Zaina Zanna dan gwani dan goji, Allah ya kara masa rahama, suna daga cikin duk wanda muka sa a cikin wannan saukoki da aka yi. Shi ma ya ɗaukar mana sauka uku, shi ne muka haɗa adadin ta 21 da zummar dukkan magabatanmu tun daga kan Alhaji, Allah ya kara masa rahama, da kuma maƙota gaba ɗaya da waɗanda ba zan iya kama sunansu ba, Allah ya gafarta musu. Mun yi musu wannan hadiya gare su, Allah ya gafarta musu, mu kuma ta mu ta zo Allah ya ba mu cika da imani. Saboda haka shi ne muka ce yana kan hanya zai tafi, muka ce za mu roƙi shi ko da minti 2 daga nan inda yake mana addu'a. Sannan Malam Umar Adakawa minti 5 zai hatama saukar gaba ɗaya a yi addu'a da wannan niyyar Allah ya ji kan magabatanmu. A ɗazu ga Malam Alibici sanda suka zo na gabatar da wani saƙo zuwa ga gwamnatin jihar Kano, kuma yanzu ma zan maimaita shi, cewar a bara a wajen nan muka yi addu'a cewar gwamnatin da ta gabata Allah ya kifar da ita. Kuma a wajen maulidin nan bayan an haihuwar manzo Allah aka gabatar da wannan addu'a, Allah ya tabbatar mana. To a gaskiya matsi ya ishe mu cikin wata uku nan da wani abu, na dalilin da ya sa muka mara gwamnatin nan baya ta kai mun shiga damuwa, mun shiga damuwa. To amma damuwar kar ta kai mu bango, kamar da na faɗa ɗazu cewar Shehu Ibrahim radiyallahu anhu yana cewa in an yi gwamnati kuna jin daɗin ta, ku yi mata addu'a Allah ya taimake ta. In an yi gwamnati ba ta taimakon ku, ba ta cutar da ku, in ana magana ta ku yi mata addu'a, ku ce Allah ya zaɓa mana abin da ya fi alheri. In an yi gwamnati kuma ta wahalshe ku, ba kwa jin daɗin ta, ku yi addu'a Allah ya karya ta, amma kar ku tawaye, Allah ya canza ta. To kamar da na faɗa, ana ta danne mu cewar mu yi haƙuri, shaura ɗiris, shaura ɗiris, to muna saurare. In kuma abu ya kai bango, to za mu yi addu'a yadda Allah ya kawo maƙotanmu suka samu canji a Nijar, mu ma za mu roƙi Allah ya kawo mana wannan canji alfarma annabi. Amma dai ga kwamishinan addini na jihar Kano kuma ɗan uwanmu Sheikh Tijjani Sani Awwalu, jikan Maulana Shehu Ibrahim ne, gashi a zaune, yana daga cikin wanda ake kansul da shi, wanda yana cikin waɗanda muke ta tuntuɓar suna cewa biye haƙuri, biye haƙuri. Dai in Allah ya yarda ba za a kai Disamba ba, duk shirin da muke da shi na addu'a, to ko dai a tabbatar mana da abin da muke nema ko kuma kowa ya rasa. Malam Umar, bismillah. In ka yi addu'a, Sharu kuma zai hatama daga can inda yake. Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم، وبعد. Gaskiya a wannan rana muna da tabbatar da gode mu ga Ubangiji tabaraka ta'ala, sannan muna da miƙa yabon mu ga sayyidina Rasulullah sallallahu ta'ala wa sallam. Ganin wannan rana ta maulidi wanda muka saba zama, muna fatan ta zo muna raye muna lafiya, kuma ta zo muna raye muna lafiya. Wajibi mu gode wa Allah. Yan uwa na nesa da kusa da sarakai da masu gwamnati da hadimai da masu arziki na Kano da kewaye da na ko'ina da ko'ina, mun yi muku barka da zuwa. A matsayina na ƙaramin ɗalibi wanda bujiman malamai sun yi abin da suka, sannan makarantu na tahfiz da gunayen alƙur'ani an haɗu an yi saukokin alƙur'ani a kan shi baban namu da mahaifansa da ‘yan uwansa da abokan haihuwarsa da sirikai da ‘ya'ya da jikoki wanda suka da ajali, Allah ya musu rahama. Sannan kuma duk unguwar gaba ɗaya ta farkon kafuwarta wanda suka haɗu ajali, Allah ya musu rahama. Sannan dukkan Kano Allah ya mana rahama. Sannan duk al'umma Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam a duk inda suke, Allah ya musu rahama. Salati 10 ga Annabi.
Sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saka. Allah ya saka.
So gaba ɗayan mu mun yi tawassuli da salatin manzon Allah. Allah, saboda girman salatin Annabi a wajenka, ka ƙara yadda da mu, ka yadda da mu, ka yadda da ibadar mu, ka hana mu mu saba dokokinka wanda muka saba bisa kuskure ko na ƙuruciya ko na ganganci, laifinmu na fili da na ɓoye da namu da na iyayenmu. Mun kama kafa da manzon Allah, kamar inda Ubangiji ke faɗa a littafinsa mai tsarki, yake cewa walau annahu izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum ar-rasul, ya ce lawajadullaha tawwabar rahima. Mu da gaba ɗaya mu marike manzon Allah, dukan al'auran mu Allah ka suturta. Wannan unguwa ta Gwammaja, manya-manyan malamai da manyan masu arziki da muridai da almajirai irina da yawa sun tafi kabari. Allah ya musu rahama, Allah ya musu rahama, mu ma Allah ya mana rahama. Gaba ɗayan tare da kowa da nasa a kabari, wani mahaifi, wani mahaifiya, wani duka, wani da iyalinsa ma, wani da kakanni, duka Allah ya mana rahama. Hailala 12. Gaba ɗayan mu mun fake inuwa alƙur'ani, mun fake inuwar salati, alfarman masu madayi, alfarman masu ashafa, alfarman masu nahau, alfarman masu fiqh, alfarman masu hadisi, alfarman mutafaddi na cikin Islama, alfarman malaman sunna masu gazawa dan Allah, alfarman waliyai da sahabbai, alfarman manzon Allah. Gaba ɗayan mu hanyar da za mu bi waje kunya a duniya da lahira, Allah ka hana, ka hana mai abun kunya, Allah ka hana mana, Allah ka hana zuri'a mu abun kunya, Allah ka hana zuri'a mu da abun kunya. Allah ya kaddara mu gama lami lami lafiya. Duk taron nan kowa yana da zuri'a. Ina roƙon Ubangiji ƴaƴanmu maza da mata Allah ka mutunta su, ko da mu a raye ko ba mu, saboda girman alƙur'ani kar ka yadda zuri'a ta tozarta. Ƴan mata da gaba mu gaba ɗayan mu, ina roƙon Ubangiji ka azurta su da mazaje na gari masu rufin asiri, masu tausayi, masu ƙaunarsu. Kar ka haɗa su da shige ko fajirai. Al'aura ta musulmi inda duk take a duniya Allah ka suturta, saboda girman salatin fati kafa ɗaya a wajen Allah. ‘Yan uwa gaba ɗaya muna da zuri'a, ‘ya'yan Hausawa, ‘ya'yan musulmi masu shaye-shaye, masu daba, masu sata, da ma wata sabuwar fitina da ta shigo wadda harshe ba zai iya faɗar ta ba saboda ladabi. Allah ka zubo musu arzikin da zai kori fitinar su. Allah ka baddala musu, Allah ka shirya su, gidan kowa Allah raya, ‘ya'yan kowa Allah raya, saboda soyayyar da muke manzon Allah. Li'ilafi ɗaya.
Dan uwa, wannan majalisi ya ce aiwa 'yan kasuwar mu addu'a. 'Yan kasuwa ana fama da imtihan na ƙarancin ciniki mai riba da karewar jari da bashi shiga da ruɗu da hayaniya da tashin hankali da wasu cutoci da suka shigo barkatai masu cinye garkuwar jiki, su cinye jari, su cinye kadara, kuma ƙarshe su cinye mutum. Wanda suka shiga ciki Allah ya cece su. Mu da ban ma ciki Allah kai katanga saboda soyayyar manzon Allah. Masu ƙananan jari Allah mai da shi babba, masu manya Allah tsare musu, Allah sa arzikin su ya bi zuri'a saboda soyayyar manzon Allah. Ƴan uwa, muna da ƴan uwa musulmi masu sana'a irin ta fatauci tsakanin jirgin sama da ruwa da ƙasa da motoci, inda duk musulmi yake a duniya mai sana'a ta fatauci, muna roƙon Allah ya kiyaye mana su. Allah ka su gidajen su lafiya, kayan da suka saro Allah ya siya musu, wanda suka sara su ma Allah ya siya musu. Allah na shara ɗaya. Fa iza faragata fansab wa ila rabbika farghab. Wannan hali na kidnapping, ina roƙon Ubangiji ka kawo ƙarshen sa. Wannan bala'i na kidnapping Allah ka kawo ƙarshen sa. Gaba ɗayan mu Allah ka haɗa mana saɓani da wannan musibar. Ku ce amin ba. Wannan musibar Allah ka haɗa mana saɓani da ita. Allah ko akwai kaddara da ta samu ɗaya a cikin mu, mu mun san ka fi ƙarfin kaddarar. Domin ita kanta kaddara kai za ta yi biyayya ba kai za ka bi ta ba. Ka rusa da dan wanda kuka ka fi ƙauna manzon Allah. Salatul Fati ɗaya.
Amin. Ya alfati.
Makota gaba da yamma inda duk sautin yake Allah ya biya buƙata, mata masu hidima Allah ya saka musu. To duk mai damuwa a wajen Allah, duk wanda yake da damuwa a wajen Allah ya halarto buƙata. Za mu takaitaccen hatima ta Alƙur'ani, Allah ya biya buƙatar kowa. Ai kawai kowa ya gana da Allah minti ɗaya. Mujibu ne, ga ka asamadu, ga ka da biyan buƙata, ga shi baka da buƙata. To ga mu buƙata kowa ya nutsu. Ku ce amin. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. الله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات.